إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 226 a karatu Nail Autar na Imam Shawkani rahmatullahi alaihi. Yau 2 ga watan Jumada Akhir, wata na shida kenan, bayan shekarar hijira 45 bayan 400,000, yau 16 ga watan 12 watan Disamba shekarar 2023. Insha Allah da ikon Allah yau za mu karkare babin da ke magana akan witri da raka'a ɗaya, da raka'a uku, da raka'a biyar, da raka'a bakwai, da raka'a tara, bi taslimatin wahida, da sallama ɗaya, da ko bayani akan shafa'i. Idan ba a manta ba, mun kwana a bisa sabanin malamai ko kuma ce ta'arudul hadithai, hadisai guda biyu wanda a zahiri sun yi karo da juna. A sallam yake cewa lallai ku sanya sallar ku ta dare ta ƙarshe ta zama ita ce wutiri. Wato duk sallolin da mutum zai yi, ya yi su kafin nan, idan ya yi to wutiri ya zama shine na ƙarshe raka'a guda ɗaya. Sai kuma makaranta a sallam ya kasance idan ya yi wutirin yana tashi, wato ya yi raka'a biyu a zaune, wanda raka'a ta farko da Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun da kuma qul ya ko da Fatiha da suratul iza zulzilatil ardu zilzalaha wanda makaranta a cikin sallah alal misali, ko kuma ta yassar. To a shahid Sallam ya ce a sanya raka'a ta ƙarshe a cikin sallar daren mutum ta zama wuti raka'a ɗaya. Sai ko aka samu sallam ya kasance yana ƙara raka'a guda biyu a zaune ƙa'idan. To wannan in ka kalle su a zahiri kamar sun yi karo, sallam ya hana kuma ya aikata. To shin wannan akwai ta'aruf, akwai karo da juna ko babu? To Imamu Shaukani a wancan sati ya fara rairayo maganar da kuma ba da tarjihi da rajjaha kauli mafi inganci da kuma haɗa batutuwan guda biyu aka za su yi karo. Malam yake cewa fa tariqul jam'i bi i'tibari sallam annahu yuqal innahu kana yusalli rak'atayn ba'da al-witri taratan wa idahuma tara. Yace kuma ya halatta zai yi jama'a a tattara wannan hadisai guda biyu a kalle sabata sallam ya kasance wato yana sallar wutiri, bacin yayi wutiri kuma sai ya kawo raka'a guda biyu, wata rana yayi, wata ran kuma baya yi. Wato alamar cewa wato laysa fi ba ko da yaushe yake yi ba. Wannan ma jam'i ne. Jam'i na gaba, wa amma bi i'tibari al-umma, amma kuma mu menene hukuncin mu? Sallam ya kasance yana yi guda biyu a zaune, wata ran ko baya yi. To mu da aka ce kada mu ƙara wasu raka'o'in guda biyu, mu sanya wutar ya zama shi na ƙarshe, ya zami? Malam yake cewa wa ma bi i'tibari al-umma fa ghayru muhtajin ila al-jam'. Mu al'umma ki sallam ba ma buƙatar a jama'a wannan hadisi guda biyu. Lima arafta, na daga abin da ka sani, malam Shaukani, min anna al-awamira bi ja'li akhir salati al-layl witran mukhtassatun bihi. Ja umarnin da suka zo daga Ma'aikatan sallam yake cewa lallai a sanya sallah ta ƙarshe a daren mutum ta kasance wutiri, umarnin ga al'umma ma'aikin sallam mu kenan, mu ake wannan umarni. Wa anna fi'lan sallam la yu'aridu dhalik, amma aikin ma'aikin sallam wannan khasun bihi, nasa ne shi kadai, wannan ba zai ci karo da umarnin da aka bawo. Wato sallam zai iya umartar mu mai kaza, shi kuma abin da yake fiye da haka sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayani ya riga ya gabata game da misalan irin wannan. Malam sai kawo magana Ibn Qayyim fil Hadi a cikin littafin sa mai albarka Al-Huda Zadul Ma'ad, mujallad 1 shafi na 322 zuwa 23, yake cewa وقد أشكل هذا، يعني حديث الركعتين بعد الوتر، على كثير من الناس. Yace hakika wannan hadisin da ke magana akan raka'a guda biyu bacin wutiri ya zama mushkila, ya zama matsala ga wasu malamai da dama. Malai ce kathirun minan nas, mutane da yawa. Fa dhannuhu mu'aridan liqawli sallallahu, sai suka ɗauka wannan hadisin yake magana akan sallam zai wutiri kuma ya ƙara guda biyu yana cin karo da faɗin sallam ij'alu akhir salatikum bil layli witran, ku sanya sallar ku ta dai ta ƙarshe ta zama wutiri. Thumma haka an Malik wa Ahmad ma taqaddam. Sannan Ibn Qayyim ya kawo maganar Imam Malik da kuma Imam Ahmad bin Hanbal, abin da ya gabata ya zo a cikin Mudawwana game da Imam Malik mujallal shafi na 98, ya zo game da Imam Ahmad a cikin Al-Awsat na Ibn al-Munzir mujallal na 5 shafi na 202, wannan ya gabata. Wa haka an ta'ifatin Ma qaddamna an an-Nawawi, sannan ya kawo game da abubuwan da malamai suka faɗa, sannan ko da abin da Imam an-Nawawi ya faɗa. Sun maƙala, sannan ya ce, wato ya faɗi wannan Ibn al-Qayyim, ya ce was-sawab, abin da yake daidai, an yuqala, shine abin da ya kamata a ce, inna hatayn rak'atayn, hakika wa'annan rak'o'i guda sallam yake yin su a ƙarshe, tajri majra sunna, za ta tafi a matsaya ta sunna, wato sunna ce, wa takmilul witr, wato tana kammala, tana ƙarasa witri ne, wato tana da alaka da witri. Fa innal witr ibaratun mustaqillatun, wala siyama in qila bi wujuhin aw bi wujubi. Wato ita witri sallah ce mai zaman kanta, musamman idan muka ce witri wajibi ne. Wancan lokacin mun faɗi saɓanin malamai akan me hukuncin witri. Hadisai da dama suna cewa witri kaman wajibi ne, al-witr haqq, witri gaskiya ne. To irin wannan zaka ɗauke shi a wajibi, amma kauli yafi inganci sunna muakkada ne, ba wajibi ba. To mu ɗauka ma witri ne. Yace fa in qila bi wujubihi, idan aka ce witri wajibi ne, fa tajri rak'atayn ba'dahu majra sunnatul maghribi min al-maghrib. Yace idan aka ce to sallar witri wajiba ce, to sallar da sallar yake guda biyun nan bacin witri ba kuma ne illa irin sunnar da yake idan yayi sallar magariba sai kawo sunna guda biyu. To sunnan magariba sunna ce, magariba kuma farilla ce. To bi hadal i'tibar, an sallar idan yin magariba yana kawo raka'a guda biyu bacin magariba, sallar idan yin wutri sai kawo raka'a guda biyu, amma ka'idan azumi. Mana ce fa innaha witrun nahar, wannan sallar wutri ce ta yini. War raka'atani ba'daha, raka'o'i guda biyu bacin ita, bacin wutri kenan, takmilul laha, suna kammala wutri ko suna cika ta. Fa kadhalika raka'atani ba'da witri al-layl, haka ma raka'o'i guda biyu bacin wutri na dare. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Mallan ya ce wa zahir, mun dawo maganar Imam Shawkani, ya ce wa zahir, abin da ya bayyana gare shi, ma qaddamna, abin da muka ba da bayani. Wato shi Imam Shawkani bai dada maganar Ibn Qayyim, saboda Ibn Qayyim ya bar abun a buɗe, wato kowa zai iya yi. Duk da cewa ga wancan hadisin da ke cewa lallai ka sanya sallar ka ta je ta zama ita ce wuce. Wannan hadisin umarni ne mai ƙarfi, ko ba wanda ya sai ture shi. Ya wajaba ga malamin da zai magana akan sa ya bashi i'tibar, ya bashi mazauni, ya bashi gurin da ya kamata a ce tabbas sallar nan an tabbatar da ita. Mutum ya ƙoƙari ya sanya sallar ta zama wutiri. Sai malam ya ce والظاهر ما قدمنا من اختصاص ذلك به صلى الله عليه وسلم. Yace abin da ya bayyana a cikin maganganun da malamai suka faɗa shi a wajen Imam Shawkani, kuma insha Allah shine mafi dacewa, mafi inganci, shine an keɓance wannan aiki ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato khasu bi khususiyya ce tasa sallallahu alaihi wasallam. Shine idan yayi wuturi sai ƙara ka abu da biyu. Amma mu gare mu idan muka yi salloli, muka yi salloli, muka yi wuturi guda ɗaya, ba sai mun ƙara ba. Wannan guda biyun na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ke kayansa. Yace wa qad warada fi'lu sallam li hatayn rak'atayn ba'da al-witri min tariq Ummi Salma. Saboda wannan rak'o'i guda biyu sun zo ta hanyar wato Imam Ummu Salma da kuma Imam Ahmad da ya rubuta a cikin Musnad ɗinsa. In ka duba wato mujallali na 6, shafi na 298 zuwa 99. Sannan ya zo ta hanyoyi da dama. Imam Tirmidhi ke cewa ruya nahwa hadha an Abi Umama wa Aisha wa ghayr wahid min ashab. Wato an rawaito hadisan nan da dama daga wajen Ummu Salma da Aisha, kuma sahabbai da dama da wajen Ma'aikata sallam yana aikata wannan. Hadisin Imam Tirmidhi yake cewa wato hadisin ne hasan. Ya zo mujallali na 2, shafi na 335. Malaka fil Musnad, ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da Imam Al-Baihaqi a cikin sunan ɗinsa, an Abi Umama, daga Abi Umama, annabi sallama kana yusalli rak'atayn ba'da al-witri wa huwa jalis. Sallam ya kasance yana raka'o'i guda biyu bacin ya wutiri, wa huwa jalis, yana zaune. Har na faɗa wancan lokacin shine za ku ga mutanen Hanafiya, mutanen India da Pakistan mafiya da dama, idan suka yi farilla za su yi nafila sai su yi ta a zaune. Me yakon su ɗauka cewa sallar da ake cikin dare ake yin ta bacin an yi wuturi sai a yi ta a zaune, su kuma sai sallar magariba ma in ka aka yi magariba, nafila ta magariba sai su yi ta a zaune. To wanda ba su dalili mai ƙarfi a kai, kuma bai halatta ibada a mata kiyasi. Ibada hukuncinta mai zaman kansa ne. Sallam ya kasance yana raka guda bacin wuturi, wa huwa jalis, yana zaune, ya qara'u fihima, a cikin raka'a guda yana karanta idza zulzilatil ardu zalzalaha da kuma qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta farko suratul zalzala, sannan kuma raka'a ta biyu suratul kafirun. Haka Imamu Qurtubi ya rawaito wannan hadisi da makamancin sa, hadisin Anas, in ka duba sunan ɗinsa mujallal nabi shafi na 41, kuma hadisi mai lamba 19. Haka ya zo ta hanyar Imam al-Baihaqi a cikin sunan, ta hanyar Baqiya ibn Walid, Baqiya an san hukuncin sa, sannan kuma mudallisi ne kuma ya tadlisi a wannan riwaya. Yace an Utba ibn Abi Hakim an Qatada an Anas bi. Haka wannan sanadin mai rauni ne kwai da gaske. Sannan ya zo ta wata hanya ta hanyar Ibn Khuzaimah, hadisi mai lamba 158. Imam at-Tahawi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar, Imam al-Bayhaqi a cikin Sunan ɗinsa min tariq Imara Ibn Zadhan an Thabit an Anas bi sanadin, shi ma sanadi ne wanda yake mai rauni. Sannan hadisin Anas zai samu wasu shawahid daga hadisin Abi Umama da Ummu Salma da Aisha ya taqawahu. Wato hadisin duk raunana ne, rauni rauni rauni. To in suka haɗu suka yawa, alamar hadisin da asali. To bi itibar abin da za mu iya faɗa hadisin a ce hasan li ghairihi ne, wallahu a'lam. Hadisin da yana da asali. To in ka haɗa shi da na asalin sallam yana yi, to haka hadisin na da mazauni wanda ya kamata a masa bagire shi ma tabbatarwa sallam idan ya wutiri yana raka'a guda biyu a zaune. Idan mu kuma malam yake cewa akwai hadisin Abi Bakr Siddiq da Umar wanda shi ma ya zo a cikin Al-Majmu' Sharh Muhazzab, mujallal na shafi na 521, faɗin sa la witrani fi layla, babu witri guda biyu a cikin dare. To haka idan mutum yayi sallolinsa na dare sannan ka wutiri, to idan bi itibar ya ɗauka cewa wannan sunna ce sallam yana yi, shi ma zai yi ta, ya kawo raka'o'i guda biyu, to haka ya ruguza witirinsa na farko kenan. Wa sallam ce lalle ka sanya raka'a ka ta dare ko sallar ta dare ta zama wutiri. To ya halatta mutum ya ƙara wata wutirin? Bai halatta ba. Bi dalilin wannan hadisin, hadisin Abi Bakr da Sayyidina Umar, la witrani fi layl, wa fi riwaya la witrani fi layla, wato babu yin wutiri a dare guda ɗaya. Wannan hadisi ya riga ya gabata ko ba shi da matsala. Idan muka zo bayani game da ma'anar kalmomi, qawluhu faɗin sa salla minan nahari 12 raka'a. An sallam wato yayi sallah a cikin yini raka'a 12. Malam ce fi mashru'iyatu qada'il witri wa sayati. Yace ya halatta mutum idan wutri ya wuce shi bai ba ya rama. Wannan shine asali. To ballantana ma ya halatta sallam yake cewa mutumin da ya mantuwa game da wata sallah ko ya bacci bai ta ba, to lokacin da ya tuna lalle kai sallar nan babu laifi mutum ya wutri ko da da rana. Qawlu faɗin sa wala sama shahran kamila. An sallam bai taba azumtar wata gaba ki ɗaya ba. Malam ce sai a tifi babi ma ja a fi sawmi sha'ban. Za mu zo mu karanta hadisin da yake magana game da azumin watan sha'ban min kitabi siyami, littafin da yake magana akan azumi daga Nana Aisha, ma yadullu ala annahu kana yasumu sha'ban kullu. Duk da cewa hadisin akwai ruwaya kana yasumu kullahu aw jullahu, kana yasumuhu kullahu aw jullahu, wato ya kasance yana azumtar sa dukkaninsa ko kuma mafi yawan sa. To kaga mafi yawa aksar kenan. To mun suka ce shakka ce tarawih, za mu zo mu ji sabanin malamai akai. Wani suka ce ba shakka bace, tabbatarwa ne, bi ma'ana yayi gabaki ɗaya kuma wani lokaci yayi mafi yawa. Shine abin da malam ya daura a nan cewa Annabi sallallahu yana azumtar watan Sha'ban gabaki ɗaya. Wasu ya ta kalamu hunalika insha Allah ta'ala. Za mu zo mu karanta bayani a can kuma da wannan masala. Qawlu faɗin sa lam yajlis illa fi sadisati was sabi'a. Annabi sallam tun da ya fara sallar dare a wannan ruwaya ta wannan sallar da muke magana akai, ya raka ta ɗaya ya miƙe, ya kawo ta biyu ya miƙe, ya kawo ta uku ya miƙe, ya kawo ta huɗu ya miƙe, ya kawo ta biyar ya miƙe, ya yi ta shida. Yace bai zauna ba sai a ta shida da ta bakwai. Idan ya tsaya a ta shida dukkanin sun zama mai shafa'i shafa'i bibi ne. Idan ku ya zauna a ta bakwai ya zama mai wutiri, ya zama mara kenan. Wa fi riwayat thaniya, a riwaya ta biyu, salla sab'a raka'atin, sallam ya raka'a guda bakwai. La yaq'udu illa fi akhirihinna, baya zaman ƙarshe zaman tahiyya sai a yaushe, sai a ƙarshe. To haka ta ƙarshen ya bai da ita a wutiri, ta bakwai din yayi. To in yayi ta bakwai din sannan ya kawo guda biyu, takwas tara kenan. To haka ita ce sallar da ake faɗa sallar idan ya wutiri guda ɗaya na ƙarshe bacin salon da yi, sai kuma ya kawo guda biyu. Kayan ka ƙara guda biyu akan bakwai ya zama tara kenan, ya halatta. Malaci arwayatul ula tadullu ala ithbat al-qu'udi fi sadisa. Riwaya ta farko ta nuna cewa ya halatta mutum idan ya raka'a guda biyu, ya kawo ta uku, ya kawo ta huɗu, ya kawo ta biyar, ya kawo ta shida, to ya zauna a ta shidan, ya halatta. Wa riwayatu thaniya tadullu ala nafi. Ita ko riwaya ta tana cewa a kar ka zauna a ta biyun, ka zauna a ta bakwai din. To da ta bakwai ita ce ta ƙarshe.
To za mu hada wannan hadisi guda biyu? Imam Shawkani ya hada ruwayoyin guda biyu, cewa yumkin al-jam', za mu iya tattara wannan hadisi guda biyu bi hamlin naf'i lil-qu'udi fi riwayat ath-thaniya. Za mu ce wato shi wannan ruwayar tana goge zama ne na ƙarshe a cikin ruwaya ta biyu, alal qu'ud alladhi yakunu fihi taslim. Wato zaman da ake nufi a sallam zai zauna ne a ta shida, ba zai sallama ba, sai sake miƙewa, sai kawo ta bakwai, sai ya zauna, sai kuma ya sallama. Wato kusan kamar sallan magariba kenan, yadda mutum zai sallan magariba, zai raka'a ta ɗaya, ta biyu, sai ya zauna ya tahiya, ya gama sai ya miƙe kawo ta uku. To irin sa aka yi a cikin wannan sallah. Da ya zo ta shida sai ya zauna, amma kuma bai tahiya ba, sai tashi ya kawo ta bakwai, sai tahiya, sai sallama. To idan ana so a haɗa, ya zauna a ta shida, sannan kuma ya zauna a ta bakwai, to a wace ya zauna? Sai ake cewa zaman da aka goge ana nufin zaman da wato aka tabbatar shi ne zaman da ya tahiya. To ana ya tahiya a ta bakwai, ya tahiya ba ta shida ba. A ce wa zahiru hadha alhadith, a zahirin wannan hadisi wa gaida makamantinsa min alhadith annabi sallama ma kana yutiru biduni sab'i rak'at. Wannan hadisin da makamantinsa na sallallahu alaihi ya kasance idan zai wutiri baya yin wato salloli sai mai raka'a guda bakwai. A wannan hadisin kenan. Akwai hadisin muka sallam yana yin 11, yana yin 13 kamar yadda bayani ya gabata. Malam sai kawo maganar Ibn Hazm a cikin Muhalla, in kana da shi, mujallal na 3 shafi na 42. Yana da kyau ɗalibi ilimi ya samu wannan littafi Muhalla na Ibn Hazm wani sa'in dan dubawa, littafi ne Qayyim mai kyau. Ka ɗauki alkhairan da suke ciki, ka ɗauki kuma abin da ya yi ɗan zafi a ciki. Babu laifi malam ya zafi wajen masail, amma wani sa'in Ibn Hazm rahimahullah, Allah masa rahama, yana ɗan zafi fiye da kima. Kuma malamai sun faɗi dalilin da yasa yayi wannan zafin. Ya kasance wato dan shi ɗan sarki ne, malami ne mai kuɗi. Yasa ake son malanta da kuɗi, ba a son malanta da talauci. Sai malami ya kasa motsi, sai ya hau minbari ya muku shiru, ya ce ittaqullaha qumu ila salatikum yarhamukum. To gaskiyarsa ya za'i ba littafi, babu laptop, babu browsing, babu data, to ba bayanin huɗu. Ya halatta ne ya hau kan minbari kamar da Sayyidina Usman yayi, ya ce wannan bagire ne ba a hawansa sai an shirya masa, ni ko ban shirya ba, ku tashi mai sallah. Ko malaman da suka fito da fa'idoji guda 20 game da wannan mutum kawai 20, yadda liman ya kamata ya kasance. Ba dole ba ne liman sai ya zo ya zuba ilimi a cikin huɗu, ba dole ba ne liman sai ya zo ya kaza, sa'il za a faɗa a lokacin su. To a shahid, abin da ke so na faɗa a nan, wato idan liman ya zo, alaga misali, a wajen huɗuba, ya faɗi abin da ya sani daidai gwargwado, kada ya faɗa cikin inda ba haka. Shi Ibn Hazm rahmatullahi alai ya kasance idan ɗan sarki ne mai kuɗi, a shahid, yana da littattafai, littattafansa raƙuma ne suke ɗaukar littattafansa. Ka san yadda bayan raƙuma yake da ɗaukar lodi, haka zai cika da littattafansa da takardu da abubuwa. An ce sun kai 9, wasu suka ce sun kai guda 12. To ya kasance yana da ɗan zafin lafazi wajen magana. Kuma a inda yake zama akwai 'yan mazahib, akwai 'yan Hanafiya, 'yan Shafi'a, 'yan Malikiya. To shi zafi ya musu zafi, sai ya ishe su. Daga sun faɗi magana sai ce kawo nasi, ba su da hadisi, shi kuma sai musu bulala da hadisai. Za ga mazahib ɗin mu Hanafiya mafi yawa, Malikiya babu hadisi sai dai nasi, wa yajuzu wa yahrumu, wa yajuzu wa yahrumu mafi yawa. Amma kawo nasi babu hadisi, babu aya. Sai suka yi maganin sa. To da me kake samu bakin surutu? Ba da wannan littattafan ba? Sai suka tattara suka kona. To tabbas malami ko inda bai haɗu ba aka kona littattafansa, labirari in sai ƙone ya mutu. Sai da wani ikon Allah. Ba kuwa ke sake tashi. Za mu ga malaman hadisi da dama. Wani malamin in ya tafiya, ya tafi wani gari, ya bar littattafansa a garinsa, ya ba da fatawa hadisi, sai ga hadisi yana karkarwa. Sai hadisin sai zan mai rauni saboda mai bai muraja'a ba. To shi ko da aka masa haka, ashe komai ɗinsa yana cikin nan. Ya ɗauki alƙalami da tawada ya rubuta Muhalla, mujallar joyin 10 da ka ya rubuta su. Da duk lokacin da ya ɗauko matsalar da yake ganin ra'ayinsa ne da hujja, ya samu Malikiya, Shafi'iya suka kauce, ya dinga musu bulala kenan da hannunsa. To shi yasa aka ce yasa yayi zafi, saboda sun kona masa littattafansa na ilimi. To Allah ya musu afuwa ga baki ɗaya, mana afuwa. Ibn Hazm yake faɗa? Yace innal witra, haka sallar witri, wa tahajjud layl ko tahajjudul layl, da kuma yin tahajjudi a cikin dare, Yanqasimu ila 13 wajhan, dukkanin su kaifiyar da ake yin sallar su da witri da tahajjudi da qiyamul layl sun kasu kashi kashi har zuwa 13. Ayyuha fa'ala, duk wacce kai daga ciki ajza'ahu ta wadatar, muddin kana da hadisi a ciki. Thumma zakaraha, sai ya kawo su a cikin Muhalla ɗinsa. Wasu dalla ala kulli wahidin minha, sannan kafa hujja, shi daɗin sa zai kafa maka hujja, zai kawo maka hadisi, ba kawai wani malami ya ce ba, zai kawo maka hadisi. Thumma qala, sannan ya ce wa ahabbuha ilayya ko ahabbuha ilayna, wato wacce muka fi so, wa afdaluha, mafi falala, an yusalliya, mutum masallaci ya sallaci tantai 10 raka'a, ya raka'a nawa? Tantai 12. Yusallim min kulli raka'atin, kowace raka'a in ya raka'a biyu sai sallam, ya raka'a biyu ya sallam, ya raka'a biyu ya sallam, har zuwa 12. Thumma yusalli ay thumma yaqumu, sannan ya tashi, yusalli raka'atan wahidatan wa yusallim, sai tashi ya raka'a ɗaya ya sallam. Kaga raka'a nawa kenan? Ga 12 ga ɗaya, 13. Wannan ka duba Muhalla mutum da shafi na 42 ya kawo shi wannan. Wannan shi da ƙarshen babin da muka ɗauka wanda yake da alaƙa da mutum zai iya wuce raka'a ɗaya ta dare, wanda mun faɗa malamai hadisi sallallahu yake cewa lallai wato mutum kada yayi raka'a ɗaya kamar mutum ya zama wato aftar ubaitir, wato kamar wato yayi abin da yake ba cikakke ba, ko yayi rowa, ko sallah ce ta mai karsashi, mutum ya haura ɗaya. To zaka yi uku, zaka yi biyar, zaka yi bakwai yadda makaranta, zaka yi tara, zaka yi 11, zaka yi 12, sannan ka kawo ɗaya ta zama wutiri. Wallahu a'lam. Babi na gaba shine bab waqtu salatil witri wal qira'a wal qunut fiha. Babin da yake magana akan waqtu salatil witr, yaushe ne ake ma sallar witr, tana da lokaci ko ba ta da lokaci? Zaka yi wutri kafin magriba, zaka yi wutri bayan magriba, zaka yi wutri bayan sallar asuba, ko da azhar da la'asar, ko tana da lokaci na musamman specific. Wal qira'a, da kuma bayani akan me zaka karanta a ciki. Wal qunutu fiha, da kuma al qunuti, addu'a, ina ake yin addu'a a cikin wutri? Shin wajibi ne dole sai ka yi al qunuti ko da yaushe, ko ba wajibi ba? Malai ya kawo hadisin Kharija ibn Hudhafa, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce kharaja alaina sallallahu sallam zata ghadatin, sallam wata rana ya fito mana, wato kaman bayan sallar isha kenan, fa qala, sai shi laqad amaddakum Allahu bi salatin hiya khairun lakum min humur ni'am. Hakika Allah wato ya ƙara muku, ko a atakum ko a anakum, ya agaje ku ko ya taimake ku ko ya ƙara muku, bi salatin, da wata sallah, hiya khairun lakum, ya tafi muku alkhairi, min humur ni'am, akan abaka humur ni'am. Mai humur ni'am su ne abaka jajayen raƙuma guda 1000, raƙuma masu tsada jajayen nan, in ka gansu sai ga kamar suna duhu duhu, kamar suna jajaja. In sun kalli reflection na rana sai gan suna kamar golden kala. Tsada gare su, a cika samun su. Wanda yafi yawa shi na gashi dan farin nan haka irin namu, in ka je abatuwa za ka gan shi nan suna yanka shi, masha Allah. To amma mai wannan jajajen za ka gan shi da girman sa da kwarjinin sa da bai yake. To a ce duk dubu iri ɗaya, kan mutum ne a ce yana da motoci ko gidajen da ake yayin su guda 1000, shi ba sana'a, sana'a ta kau, zai zauna a gida ya sayar da wannan shekara 2, ya sayar da wannan shekara 2. Ina jin da waya sayar da gidajen kan ya mutu ko? Kaga shi ba ya da matsala. To mutum ya samu wannan ada tunanin balarabe humur ne a kuma dubu, ya samu duniya. Fa kannama utiyat lahu utihat lahu dunya bi hadafiri, kai ka ce kan bashi duniya da abin da yake cikin ta. To mutum ya samu wannan khairun, ta fi alkhairi kan me min humur ni'am. Kullu muka ce wa ma hiya rasulullah, wace sallah ce wannan? Qala, ya ce alwitru, yin witri, fi ma baina salati al-isha'i ila tulu'i al-fajr. Aka ambaci lokacin sallar witri tsakanin sallar isha da kuma fitowa al-fajr. Wannan hadisi rawahu khamsa illa an-nasa'i. Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Nasa'i, Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunnah, Imam al-Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir, Imam al-Bayhaqi a cikin Sunan al-Kubra, duk sun rawaito wannan hadisi. Imam Shawkani ya dora wajen bayani game da ingancin wannan hadisi, ya ce wal al-hadith, wannan hadisin akhrajahu aidan Daraqutni a cikin Sunan, mujallal nabi, shafi na 40, hadisi mai lamba 1, wal Hakim wa sahahahu, Imam Hakim ya rawaito shi ya inganta shi a cikin Mustadrak, mujallal shafi na 306, yake cewa sahihul isnad, wannan hadisin isnadin sa kyakkyawa ne ingantacce. Wa qarrahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya tabbatar da abin da Hakim ya faɗa a cikin talkhisuhu, talkhisin sa, lakinnahu qala fil mizan, a cikin mizan yake cewa mujallal shafi na 501, A cikin hadisin sinadin sa akwai Abdullah bin Abi Murra Az-Zufi, lahu an kharija fil witr, wato ya to hadisi daga kharija a cikin witri, lam yasih. Imam Az-Zahabi a nan ya ce bai inganta ba a cikin Mizan, a cikin kuma littafin Talkhis ya karra abin da Imam Az-Zahabi ya faɗa. Yace qala al-Bukhari, Bukhari ke cewa la yu'raf sama' ba'dihim min ba'd. A cikin rijal akwai wanda ba san ba tabbasa matabbaci ya rawaito hadisi daga wajen na saman sa ba. Imam al-Albani ya faɗa cikin Irwal Ghalil, mujallal nabi, shafi na 157 zuwa 58, ya ce amma al-inqita, amma maganar da ake ce akwai disconnectivity a cikin chain of narrators a cikin isnadin, ya ce fa mujarradu da'awa, ya ce kawai da'awa ce, babu bayyana, babu hujja, la dalila alaiha, babu wani dalili akai. Wa innamal illatu, sai dai illa ta wannan hadisi, jahalatu ibn Rashid Az-Zufi, wato wannan bawan Allah shine Abdullah bin Abi Murra Az-Zufi, shine Ibn Rashid, majhuli ne. Wa huwa alladhi wathaqahu Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban sai ya ce cikin thiqat, ce thiqa ne wahdahu, shi kadai ne Ibn Hibban ya ce thiqa ne, bina'an ala qa'idati al-wahiya fi tawthiqi man lam yu'raf bi jarh. Wato Ibn Hibban da cikin ka'idarsa, duk mutumin da ba a soke shi da wani illa ba, thiqa ne a wajensa, bina'an akan cewa duk musulmi mutumin kirki ne. Wannan ammatan daidai ne, amma idan zo wajen hadisi wannan bai kamata a amfani da ita ba. Dukkan musulmi a zaman tafiya na da gobe, in dai ba a samu suka tashi, mutum bawan Allah ne salihi, in ga na maka ce waliyin Allah ne, ba kai laifi ba. Sai dai idan ta bayyana khilafu zalika, sabanin haka ya bayyana, an kai shi a gidan giya ya yi tinkis, ko a gidan giya ka gan shi bai sha ba, haka ce masa fasiki ba. Amma ka gan shi yana marisa, tabbas ya sha, kai ne ya ce kama kai ne, to ka san ya sha kenan, ya bu ko ya sha makamantan abubuwan da ake amfani, ko kuma ta hanyar zina ka gan su da shaidu guda hudun ka tabbatar masa, sai a ce wani mazinaci. Ko kuma ya yi kisa, Allah kiyaye, ya yi jifa da gangan da abin kisa ɗin, ya yi kisa, kaga ya kisa. Ko kuma Allah misali ya samu baiwa Allah salaha, ya mata irin wannan jifan da ba a so, babu hujja, qadful muhsanat, yana yin kabira da nau'in kabira, ko yana zuwa wajen bokaye, ko shine bokan ma gaba ki yana ba da labarin me zai kasance, wanda baya da kuɗi yana cewa za a bashi kuɗi, ko yana ya tahaddillah, yana tahaddi game da sarautar Ubangiji da ikon Ubangiji, ya shiga cikin tauhidin Ubangiji, yana shiga ciki yana fitowa. To irin wannan sai ka suka akan halayyarsa. Ko yana sata, sata da biro, ko sata da lafazi, ko sata da hannu. To idan an kama da hujja, to wannan babu laifi ka ce wani yana kaza, amma da abin da aka gani, kai ka gani. Ba bai kamata ka ce heya sai ba, ka ji ana faɗa, wannan shaidar zarci. Bai halatta kai mutum hukunci akan ka ji an ce wani ya yi kaza, har sai ka gani. Ko kuma aka ba masa hujja, ko shi da kansa ya bayyana. Yanzu ake social media, na ga wata tana cewa ita, Allah shirye mu shirye ta, tana cewa ita ba ta sake wasan Hausa ba. Dan ba mu ka sake ba, tunda kin daina, alhamdulillah. To amma ƙarin da ta yi da take cewa ba ta taɓa wani abu ba, taɓa wani abu, wato ba a taɓa yi mata wani abu mara kyau, wannan mutum bai kamata ya faɗi shi. Bai kamata mutum ya faɗi wannan a cikin jama'a ba. Ko mutum ya ce ban taɓa sa hannu, bai taɓa sa hannu a cikin jakar wani ba. Me kaga jikin jakar wani? Sata. Bai taɓa sa hannu a cikin aljihun wani ba, bai halta ka faɗa ba. To ballantana mai muni kuma irin abin da ke da alaƙa tsakanin namiji da mace, bai kamata mutum ya faɗa cikin jama'a don ya kore kansa. Saboda wani zai fassara, suka ce me ya kawo rami? Allah kiyaye. To ala kulli hal, idan muka dawo irin wannan batu, za mu ga yana da kyau mutum ya koma cikin irin wannan tsari na malaman hadisi insha Allah. A shahid, wannan hadisi da muka duba shi, za mu ga hadisi ne wanda Imam Albani ya faɗi illolinsa, kuma ya faɗi cewa lallai wanda yake jarhin Ibn Hibban ba jarhi ba ne, ko kuma tawsiqinsa ba tawsiqi ba ne mu'tabar. Wanda shi ya kasance duk mutumin da ba a soke shi ba fiqa ne. Ya da littafinsa Kitabus Thiqat, ya sanya mutane da dama, har malamai suke cewa fa ka'annahu la yadri ma yakhruju min ra'si, kai ka ce Ibn Hibban bai san me yake fitowa daga cikin kansa ba. To kuma wannan wani malamin yake cewa yana gani saboda tarakamat alaihi asma'ur rijal, wato sunayen mazaje ne suke masa yawa. Kuma sannan wani sa'in littafai na zaka aje gaban ka 20, 30, 40, 50. Wani sa'in suka ga littafin can, suka na haddace, na san bayanin, kan ka tashi ka ɗauko su ci ba komai zan rubuta, Ashe ka haddace rabi da rabi ko baka haddace daidai ba, ko aka san abin da ke cikin littafin shi ne. To sai ga mutum ya faɗi wani hukunci wanda ke ba daidai ba, Allah ya masa afuwa, ya mana afuwa. To Imam Al-Albani shi da abin da ke faɗa, ya ce ya faɗi ƙa'ida sawahiya, wato ƙa'ida ce wacce take mai rauni game da malaman hadisi, amma mu a asali zaka yi amfani da ita. Shi malamin hadisi in dai ba a soke shi ba, ba za ka ce fiqa ba. Kamata ya mutum ya shiru a kansa, musamman mutumin da yake lam yu'raf minhu jarhan wala ta'dil, ba san jarhi ba ko ta'dil game da shi. To malaman hadisi mafiya galiban yaskutuna, suna shiru a kansa. To amma idan an sani sai a faɗa. Wa amma al-matn, ya ce wa cewa amma matanin wannan hadisi, anna al-matn batil, suka ce matanin wato mara kyau ne, fa huwa min anati Ibn Hibban wa Galwani, wato shi ma daga cikin girman kan Ibn Hibban. In mun fassara kyakkyawan fassara, anat bi ma'ana khata, kuskuren sa ne. Idan kun ɗauki ma'anar anat bi ma'ana girman kai da wuce gwa da iri, to malam da ya faɗa kalmar ne. Yace wa illa fa kaifa yakunu batilan wa qad jaa lahu shawahid kathira. Yace ta kaga za a ce wannan matanin hadisin batil ne, ba daidai yake bacin an zo ya zo da shawahid masu dimbin yawa wanda za su karɓe shi. To malam shi Albani ya inganta shi, ba shi da matsala insha. Idan mun koma bayani game da wannan hadisi, malam yake cewa wal hakimu wa sahahahu wa da'afahu al Bukhari. Bukhari ya da'afa shi wanda ya faɗa ce la yu'rafu sama'u ba'dihim min ba'd. A cikin isnadin akwai wanda ba tabbatar da jin hadisin su ba daga shashin su. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban ya faɗa abin da ya faɗa, ya ce isnadu munqati wa matnuhu batil. Shine abin da Albani ya bashi amsa game da wannan. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ya faɗa fi Abdullah bin Abi Murra az-Zufi an Kharija. Wa fil bab, a cikin babin nan da yake tabbatar da hadisin muka karanta dazu, Abi Huraira a wajen Imam Ahmad da Ibn Abi Shayba, sannan akwai hadisi har ila yau, hadisin akhar a wajen Imam Baihaqi, wa fi Abu Isma'il at-Tirmidhi. Shi wannan bawan Allah shine Muhammad bin Isma'il ibn Yusuf al-Hafiz al-Kabir al-Thiqa Abu Isma'il al-Sulami at-Tirmidhi, rawa anhu at-Tirmidhi wa Nasa'i. Imam at-Tirmidhi sai rawaito daga wajensa, Imam Nasa'i yake cewa thiqa ne, Daraqutni ce thiqa, wa takallama fihi Abu Hatim, Abu Hatim ya magana akan sa. To amma dai ba zai sa hadisi ya samu rauni ba yadda ake zato. Ma ce wa thaqahu Daraqutni wa qala Hakim takallama fihi Abu Hatim, amma dai la yakunu lahu aiban. Sannan an rawaito daga Abdullah bin Amr a wajen Ahmad bin Hanbal da Daraqutni, a cikin isnadin sa akwai Arzumi wa huwa da'if. Wannan bawan Allah da'ifi ne, maganar sa ta riga ta gabata. Sannan akwai wani hadisi ne zai karfa wani hadisi da makaranta, hadisin Buraida a wajen Abi Dawud da Imam Hakim a cikin Mustadrak wa qala sahih. Sannan akwai hadisin Abi Busra Al-Ghifari a wajen Imam Ahmad da Hakim da Imam Tahawi wa fi Ibn Lahi'a. Ibn Lahi'a da ma an san shi da'ifi ne, ya ce huwa da'ifun walakinahu tubi'a. Idan mai rauni, rawi mai rauni ya zo da hadisi, hadisin mai rauni ne, weak hadith, to sai kasance kuma wani ya rawaito hadisin shi kuma thiqa ne, ba mai rauni ba ne, sai ƙarfafa wannan hadisi. Yasa malam ce walakinahu tubi'a, an masa mutaba'a. Shi Ibn Lahi'a, Abdullah bin Lahi'a, akwai magana akan sa. Abinda malamai suka ce matrukun ne, matruk, an bar hadisin sa. Wani suka ce saduq, to amma dai alghalib malamai suna barin hadisin sa. To amma suka ce yaushe za a bar hadisin sa? Ana barin hadisin sa in banda abadila uku. Duk lokacin da abadila uku suka rawaito masa, suka rawaito daga gare shi, hadisin yana da girma, yana da daraja. Da farko Abdullahi bin Wahab da Abdullahi bin Mubarak da kuma Abdullahi ibn Muqri, wannan guda uku in suka rawaito, to hadisin sa ana karɓar sa insha Allah, bai da matsala. Malai ce wa an Sulaiman ibn Sard inda Tabarani fil Awsat, a cikin sanadin sa akwai Isma'il ibn Amr, shi ma zuwa cikin Mizan. Al-Bajali wa thaqahu Ibn Hibban wa da'afahu Abu Hatim wa Daraqutni wa Ibn Adi. Kun ji irin abin da ake faɗa game da Imam Ibn Hibban, sai ka ga malaman jarh wa ta'dil wajen uku huɗu sun ce mutumin nan bai inganta ba, shi kuma Ibn Hibban sun ce thiqa ne. To yasa suka dawo daga rakiyarsa. To kada ka damu da Ibn Hibban ce thiqa ne, har sai an bibe shi, har sai an bibe shi. Sannan akwai ruwaya ta Ibn Abbas a wajen Bazzar da Imam Tabarani fil Kabir, Mu'jam al-Kabir, wa Daraqutni a cikin sunan ɗinsa, wa fi isnadi an-Nadr Abu Umar al-Khazaz ko al-Khazzaz wa huwa da'ifun matruk. Shi wannan bawan Allah da'ifun ne matruk, malamai sun bashi. Wa qala al-Bukhari, Bukhari ce munkar al-hadith. Duk wanda Bukhari ce masa munkar al-hadith, galiban zaka same shi La yartaqi, hadisansa ba sa samun darajar da za a iya amfani da su. Sannan an karɓo daga Ibn Umar a wajen Imam al-Baihaqi fil Khilafiyat. Ka duba Nasbur Raya Imam Az-Zaila'i, mujallad nabi, shafi na 110. Haka Ibn Hibban ya fito a cikin du'afa nasa, du'afa al-majruhin fil majruhin, ka duba mujallad shafi na 149. Wa fi isnadi Hammad ibn Qirat wa huwa da'if. Hammad bin Qirat daga cikin mutanen Nisaburi. Abu Zur'a ya ce ya kasance yumarridu qawlahu. Wato akwai yadda malamai suke rawaito hadisi, sigatan: sigatul jazmi wa sigat at-tamrid. Sigatul jazmi shine sai haddathana wa akhbarana wa qala wa rawaina anhu. To amma idan suka kawo tamrid, shine mabni a gina jumla mabni lil majhul, ruya, ruya. Idan sai ruya anhu, an rawaito, to sun marraza, sun maida ruwayar mai rauni, very sick ruwaya, very weak, mai rauni. To suka ce Abu Zur'a yumarridu alqawla fihi. Wa qala Ibn Adi, Ibn Adi ke cewa amma tarwihi fihi nazar, ya ce mafi abin da ke rawaito akwai duba a ciki. In ga hadisan sa ka sake dubawa. Shine Hammad bin Qirat daga cikin garin Naisaburi. Idan mun koma inda malik ke faɗa, wa qala Abu Hatim, Abu Hatim ce la yajuzu al-ihtijaju bi halatta baka kafa hujja da wannan bawan Allah Hammad bin Qirat. Wa kana Abu Zur'a yumarridu al-qawl fihi, kamar da Allah ambata. Wadda Ibn Hibban anna al-hadith mawdu. To a nan Ibn Hibban, barakallahu fihi, ya ce hadisin mawdu'i. Alhamdulillah. Walau hadithun akhar, ya da wani hadisi da ya rawaito wajen Imam At-Tabarani, wa fi isnadi Ayyub ibn Hayk da'afahu Abu Hatim wa ghayru. Abu Hatim da wani sassan da'afa wannan bawan Allah. Amma Ibn Hibban ya wasaqa shi da shi thiqa, kuma kuskure ne. An karbo daga Ibn Mas'ud a wajen Bazzar, in ka duba Musnad hadisi mai lamba 733, wa fi isnadi Jabir al-Ju'fi wa qad da'afahu al-jumhur. Jabir al-Ju'fi malamai da dama na hadisin da'afa shi, mai rawaito hadisai da dama, amma kuma da'ifi. Wa ana Abdullah bin Abi Aufa a wajen Imam al-Baihaqi fi al-Khilafiyat, wa fi isnadi Ahmad ibn Muhammad ibn Mus'ab ibn Bishr ibn Fudala. Wannan bawan Allah Ibn Fudala daga cikin mutanen da ke garin Marw, kana mimman yada'u al-mutun al-athar. Babban illa ce wannan. Ya kasance sai ya kirkiro matani, text din ya kirkiro shi yana da larabci da zalaka ta larabci, sai ya kirkiro na ƙarya sai ya dora, sai sami isnadi mai kyau sai ya dora masa. Kan mutum ne fake, a bashi riga da wando da babbar riga da hula ya fito gari. Kaga hadari ne, hadari ne. Kuma yanzu abin da ake kenan, wato buri ne da rigar mutane suna nan birrarruka suna yawo a garin, a duniya ma gaba ki. Wani bai kamata ya sa riga da hula ya fito ba, wallahi tallahi, amma suna nan suna yawo. Wani gemunsa in ka gan shi sai ka ji kaman ka koma, wani gemunsa kaman ka rungume shi, kaman wali ne ya faɗo daga sama. Amma wa gemun daban, halinsa daban. Yanzu yayin tara gemu ake yasa kada ka ruɗe gemun mutum, kada ka ruɗe gemun, musamman gemun nan mai haka. Allah ka mana afuwa, Allah shi da su gaba ki da. To wannan bawan Allah Ahmad bin Muhammad ibn Mus'ab ibn Bishr ya kasance daga cikin wanda suke sanya hadisai, wa yuqallibu al-asanid al-akhbar, kuma sai twistin din asanid, jerin gwanan malaman na isnad, sai canza su, hatta galaba alaihi qalbuhu al-akhbar al-thiqat, har sai da abin ya saba da shi, ya zama jikinsa yau da gobe, sai ya samu hadisai na mutanen kirki ma sai ya juya wanda ya saba yi. Shine Ahmad ibn Muhammad ibn Mus'ab ibn Fudala. وقد قيل في أكتي إنه كان يضع المتون والآثار ويقلب الأسانيد الأخبار. قال أبو حاتم، أبو حاتم يتي ولعله قد قلب على الثقات أكثر من 10,000 حديث. سبحان الله. Yace tayi wannan bawan Allah sunansa mai kyau Ahmad bin Muhammad ibn Mus'ab ibn Bishr ibn Fudala, duk sunan iyayensa da sunansa mai kyau ne. Amma ya ce tayi Abu Hatim ya ce ya juya isnadi na malamai da aka rawaito hadisai fiye da 10,000, kuma sun bazu suna yau. Shi yasa in ka gan shi, yasa malamai suka za'afa shi, suka raunana shi, baka amfani da hadisin sa. Sannan an rawaito daga Ali inda ahli sunan, wato in ka duba Abu Dawud ya rawaito masa da Imam Tirmidhi. Imam Tirmidhi ce hadisin hasan, Imam Nasa'i ya rawaito da Ibn Majah, hadisi ne ingantacce. Sannan akwai hadisi har ila yau daga Uqba ibn Amir a wajen Imam Tabarani. Duk wannan wato ruwaya da ake kawo, shi yasa malamai suke cewa bai kamata ba ka samu hadisi ɗaya ka ba da fatawa, sai ka tattaro duk hanyar da zai yi Possible way ka tattara hanyoyin hadisan ka jama'a, sannan ka karanta, kai dirasa akai, kai study din hadisin, sannan ka ba da fatawa. To sai ka ba da fatawa akan hukunci ɗaya, a ce kuma hadisai sun zo burjik sun tabbatar da abin da ko sabanin abin da ka faɗe shi. Yasa tabbas fatawa muna buƙatar malaman mu a gina su, a samu manyan malamai wanda suka daɗe suna sunna hidima. A yi group, ba kawai a sanya ka a gidan rediyo ba ka dinga ba da fatawa, ko a sanya ka a gidan TV ka dinga fatawa. Zai yi ku haɗu a kawo matsala bayan matsala, tambaya kaza, ku yi dirasat, ku ya ku faɗi ra'ayi ɗaya. Wannan an samu malaman Azhar sun yi, Allah sakanta musu alkhairi, malaman Saudiya sun yi, Allah sakanta musu alkhairi. To ya kamata a ce malaman Najeriya a yi tun kan su mutu, tun kan 'yan TikTok su fara yi muku fatawa. Tun abin takaici, tun da yanzu gemun ya zama akwai ba gemun malamai ba, kowa zai iya faɗi aya da hadisi. To tun kan 'yan TikTok su fara ba da fatawar addini, to ya kamata a yi. To yanzu an fara da sai ga mutum ya ɗauko aya da hadisi, shi bai san ma dalilin saukar aya ba, bai san hadisin a ina aka faɗe shi, bai san ingancinsa ba, kawai zai faɗa ne ya kare manufarsa, imma abincinsa ko kuma manufarsa ta rayuwa ko ta addini ko ta siyasa. Irin wannan haɗari ne, ya wajaba malamai da suka shekaru 40 suna karanta sunna kuma suna hulɗa da tambayoyi na al'umma, su haɗu su guda 50 ko su 100, Kano, Kaduna, Katsina, Jigawa, duk a haɗu, har da na Yarbawa a haɗu. Ai kwamiti guda su haɗu duk bayan wata 3, su yi sati 2, su dinga ba da amsa, ga kayan aiki, a buɗe musu library ƙato, a ɗauko musu laptops da ta browsing, shamila da yaya shamila su dinga binciko bayanai, tambaya kaza ga hukunci, a samu ƙwararrun masu iya bugawa, a fassara da Hausa da Turanci da Larabci da Yarbanci da Kanuri duk. Wato malaman Najeriya, maimakon a ce ga wani shine shugaban masu ba da fatawa a Najeriya, mutum ɗaya, kuma ya ba da fatawar kaga ya karkata zuwa ga mazhabarsa ko ɗariƙarsa, kuma ya faɗi abin da ma bashi da hujja. Mutumin da na ji shi ina girmama shi, ina ihtirmin sa, kuma ce malamin hadisi ne, yana yawace yawace makarantun Laraba yana ba da fatawa, ni malamin hadisi ne, har sun ce shine ma malamin da ya fi kowa sanin hadisi a Najeriya, amma yake cewa ya halatta a ɗauko hadisi an sallam ta hanyar mafarki. Wannan jahilci ne daga bawa, shashanci ne wannan. Ya kawo hadisi ingantacce a bisa wannan matsala. To amma in dai malami zai bai ji tsoron Allah ba, a bisa son zuciyarsa zai danne hadisi an sallam, ya manta ka'idojin da ya karanta yake koya mutane a bi su dan a kare sulma sallam, ya faɗi wannan dan son zuciya, to haka an ɓata ilimi. Irin wannan matsalolin irin su bai kamata a ce sun faɗa, wanda dubbai za su ji su kuma su mai da su abin dogaro. Ka ba da fatawa ya halatta a ɗauki hadisi a mafarki, a mafarki a sallam ya faɗe shi a mafarki, har wani salati ma da ya faɗa sai da Allah ya fara salatul fati, sai da Allah ya fara. Mun ce kada kai Salatul Fatih ka tayi har zuwa da kiyama ta tashi, ba ma'ana ka ba, je ka tayi. Amma ka ce sai da Ali shi ya fara salatul fati, ka kawo mana isnadi, ka mana isnadi. To shi ya rage ma wani ya ce annabi ne ya faɗi, annabi ne ya faɗi. Mu ba mu rigima irin wannan. To amma ya kamata in an zo ka riƙe lakum dinukum waliyadin, amma kar ka faɗi hauka da shirme a cikin jama'a. In ka kewaye da jama'a ku ta yin abin da kuke so, ku faɗi abin da kuke so, kuma Allah zai tambaye ku ranar gobe kiyama. To amma idan ana wannan za a ɓata ilimi ne. So ake hadisin annabi sallam kowa ya zauna ya ci abinci ya dinga kawo hadisai na molanka, a ɓata sunna, a ɓata musulunci. Ba mai da wannan ba insha Allah. Allah ya shirye mai shirye su gaba ki. Malam ya ce akwai hadisin Amr ibn al-As inda Tabarani aidan wa fi da'af, akwai rauni a cikin sa. Akwai hadisin Mu'adh bin Jabal a wajen Imam Ahmad, wa fi isnadi, a cikin isnadinsa akwai Ubaidullah bin Zarh ko Zuhar, wa huwa da'if, da'if ne, wa fi inqita, akwai datsiya a cikin sa, isnadin bai hadu ba. Wa Nabi Ayyub al-Ansari wajen Imam Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir al-Awsat. Wannan shine abin da malai ya kawo suka tabbatar da mutum da aka kawo. Sai faɗin sa qauluhu amaddakumullah. Me ake nufi da amaddakumullah? Malai ya ce al-imdad, wato madadi, yakunu bi ma'ana al-i'ana, wato Allah ka muku al-madad. Kaga ce al-madad lokacin da ake ɗan maulidi suna yin abin da shira minti 3, idan ana cewa idan ran haihuwa ya zo, To akwai wanda suke haihuwa 12, akwai wanda suke haihuwa ƙarfe 1. Annabi sallam da asuba aka haife shi da ko da yaushe ne. To akwai wanda jima da ƙarfe 10 na safe suka ce almadadu malmadadu ya Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi, da sassafe ƙarfe 9 ko 10. To mu ba ce muka yi wannan ba, amma dai mutum ya abin da ya san in Allah ya tsaye da shi zai ce ga dalili. Akwai soyayya, ba ma shakka soyayyar su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ikhlasin soyayya su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai bashi lada kai. Kuma ba wani malamin da ya sai ya hana shi, ya hana Allah bashi wannan ladan, babu. Sai dai kai soyayyar nan a bisa tsarin Allah, yadda Allah ya kawo, yadda Annabi sallallahu ya nuna a so shi. Annabi sallallahu ya ce a so shi din, amma ce la tatruni, kada ku zuguguta ne kamar yadda Nasara suka zuguguta Annabi Isa. Kirista suna son Annabi Isa saboda sun suka ce, ah, son of God, God incarnate, ai dan Allah ne ma ka gaba ki. Yace kada ku mana zugugutawar, wato bi ma'ana soyayyar akwai hadd, akwai iyakaci, akwai limitation. To inda zaka so Annabi da limitation yadda Annabi sallam ya kawo, kai je ka ta yi. Shi yasa malamai suka ce daga cikin fallar salatin Annabi sallam, idan ka manta aya, ka manta wani ilimi, kai salatin Annabi. Ba Annabi ne zai taso ya baka ya sa ka tuna ba. Falalar salatin da aikin ibada da kai da sanda kake wa Annabi sallam, sai Allah ya saka tuna. Wani fayil ɗinka ya makale, wata buƙata ta makale ta ki shiga, daga yin salatin Annabi ka gani sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Tayyib, ina gani za mu tsaya nan, kada mu fada cikin wasu masail ɗin. Inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi sati mai zuwa ma ɗora insha Allah. Alaikum salam salam.